Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ubaidu Malik, wallafar Mamuji. Shiru Imran yayi jin sunan Nuru da ta ambata, yana nazarin abin a cikin ransa saboda baya fatan samun wani keɓantaccen lokaci daga shi sai Nuru, don ba zai iya riƙe zuciyarsa ba. Ba zai iya danne kansa daga yi mata tambayar da yake son jin amsarta daga gare ta ba. Don kuwa zuciyarsa ta kasa amincewa ba auren tilas ba ne aka yi wa Nuru don ba ta da gata. Yana son ji daga bakinta cewar ta amince ne da auren ko kuwa har yanzu tana son sa, don a shirye yake da ya karar da dukkanin abin da shi da mahaifinsa suka mallaka don ya kwatar mata da 'yancinta, a warware auren, a barta da wanda ta zaɓa. Don haka wannan alkawari ne. Duk sanda suka haɗu har suka samu damar magana, yana da burin sanin ra'ayinta akan nasa auren. Duk da cewa bai so haɗuwarsu ta zo a wannan hanyar ba, don shi mai kishi ne, ba zai so Nurin ta je irin wannan wurin ba, duk da cewa aikinta ne, amma bai da niyyar barinta ko da shi ne ya aure ta ta ringa shiga irin wannan cases ɗin. Numfashi ya sauke tare da ɓoyayyar ajiyar zuciya a hankali kafin ya buɗe baki ya ce, "Babu damuwa, zan bincika tafiyar insha Allah, zan yi ƙoƙari ko a cikin daren nan ne na taso ko gobe da safe, don haka ki faɗa mata." Ajiye wayar yayi yana sauke ajiyar zuciya da numfashi a tare, yana rufe idanuwansa da ba su gama dawowa daidai ba tun ciwon da ya warke. Ya miƙe tsaye yana jefar da wayarsa akan kujera saboda wasu feelings ɗinsa da Afiya ke shirin tado masa, ko kuma ta ma tado masan shi akan soyayyarsa da Nuru. Afiya kuwa tana ajiye wayar ta ji hankalinta ya ɗan kwanta saboda tana da tabbacin mom ɗinta za ta samu damar fara wata kyakkyawar rayuwar. Ko ba a gidan dad ɗinta ba, tana mata fatan samun rayuwar kwanciyar hankali da nutsuwa tare da sauyawa, don kuwa wannan al'amarin da ya faru babban darasi ne a gare ta. Tana buƙatar magana da Nuru, gashi babu waya a hannun Nurun, sai kawai ta fito da kanta za ta nufi gurin Nurun, ta samu tsaro a bakin ɓangaren nata tare da umarnin ba za ta je ko'ina ba sai gobe. Da mamaki ta kalli wanda yake shugaban tsaron ta ce, "Daga ina umarnin ya fito?" Sauke kai yayi cikin nutsuwa ya ce, "Daga gurin Malik." Siririn numfashi ta sauke tare da haƙura ta juya ta koma ba tare ta ce komai ba, saboda daga yanzu umarnin dad ɗinta abu ne mai girma a rayuwarta wanda ba za ta iya tsallakewa ba. Ba don alfarmar da yawa mom ɗinta ba, ta ƙara tabbatarwa ba za ta taɓa samun mahaifi kamar sa ba. Dawowa ta yi ta nufi bedroom ɗinta. Kai tsaye ta tuɓe, sai a lokacin da ta samu damar ƙwarin watsawa jikinta ruwa, tana jin al'amarin ya warware mata insha Allah. A cikin daren ranar Mr. Umar ya yi kwakwaran bincikensa tare da Yonasi, wani jami'in tsaron Malik, suka gano jaridar da ta fara wallafa labarin, suka zarfafa bincike wanda ya nuna kai tsaye jaridar ta fitar da labarin ne tun ƙarfe 6 na safiyar ranar. Alhalin ba a bayyana maganar ba ma sai wurin ƙarfe 8 na safe sannan su Malik suka isa gurin, kuma ba su kira hukuma ba sai ƙarfe 9. Hakan na nufin labarin ya samu jaridar ne kamar ma tun a cikin daren da abin ya faru, kafin ma afkuwar al'amarin. Da wannan ne aka isa gidan jaridar kai tsaye aka kama shugaban kamfanin zuwa headquarter. Kai tsaye Malik ya ba da umarnin rashin sassauci ga binciken mutumin, wanda dama kamar jami'an tsaron jira suke yi. Suka hau gana masa azabar da ta saka shi saurin ba da bayani nan take cewar wani ne a cikin daren ya kawo masa information ɗin, sai dai bai ga fuskarsa sosai ba. Kallonsa kwamishina ɗin yayi yana jinjina kai ya ce, "Me ka gani wanda zaka iya tunawa game da shi wanda zai iya taimaka mana mu kamo shi da kanmu?" Wahalallen numfashi ya sauke yana haɗiye yawunsa da suka gama gauraya da jinin dukan da aka yi masa ya ce, idanuwansa zuwa saman hancinsa saboda yana sanye ne da baƙin face mask. Ajiyar zuciya kwamishinan ya sauke tare da Mr. Umar, wanda dama Allah Allah yake yi su samu bayani mai kyau da zai ba da hujja mai ma'ana. Ya kalli kwamishina yana cewa, "Zan saka a turo mana wanda zai mana sketch yanzu nan, kafin safiya nake son a gama insha Allah." Juyawa ya fice, kwamishina ya sa aka maida manaja aka rufe kafin wanda zai yi sketch ɗin ya zo. Daga nan kai tsaye Mr. Umar Malik ya kira ya faɗa masa komai. Shiru Malik ya yi na 'yan mintuna kafin ya ɗan motsa tare da buɗe baki ya ce, "Ka je da kanka gurin tare da wani mai sketch ɗin. Ita ma a na idanuwan wanda ya kai Maris ɗin. Sai a haɗa a gani don a san ko mutum ɗaya ne saboda tabbatarwa." Bayan Mr. Umar ya tabbatar da an fara zana fuskar wanda manajan gidan jaridar ya gani tukunna, cikin tsakiyar daren ya wuce Dela. Ana fitowa sallar asuba yana sauka, ya wuce don aiwatar da ɗaya aikin. Karfe 8 na safe Afiya ta isa ɓangaren Nuru, kai tsaye bedroom ɗinta ta nufa. Har lokacin Nuru na bacci bata tashi ba. Sai dai kasa haƙurin da Afiya ta yi yasa ta tada ita a hankali tana kiran sunanta.
Buɗe ido Nurin ta yi a hankali tana kallon Afiya da ke tsaye tana kallonta cikin kulawa ta ce, "Sorry na tashe ki ko? Ina tsananin buƙatar taimakon ki ne don Allah." Da mamaki Nurin ta tashi zaune tana tattare gashin kanta. Ta ɗauki band a gefen gadonta ta ɗaure gashinta ta yaye bargonta ta ce, "Lafiya dai ko?" Ajiyar zuciya Afiya ta sauke tare da juyawa ta nufi sofa ta zauna tana kallon Nurin ta ce, "Ki kimtsa tukunna sai mu yi maganar." Zura kafafuwanta ƙasa ta yi tare da miƙewa tsaye, sanye cikin kayan bacci, riga da wando masu tsanyi farare tas sun lafiya a jikinta. Ta nufi ban ɗaki ta shiga tana waiwayen Afiya akan tunanin ko wani abin ne ya kuma faruwa. Brush kawai ta yi, ta kasa yin wanka saboda hankalinta ya fara tashi akan tunani da wasu wasun lafiya kuwa. Tana fitowa falo ta fito inda Afiya ɗin ta koma ta zauna tana kallon TV sama-sama, amma hankalinta na kan yadda Nuru za ta karɓi zancen, sai dai ta san yana da wahala ta kasa yi mata wannan alfarmar tun da aikinta ne. Zama Nuru ta yi kusa da Afiya ɗin tana kallonta, dukkanin hankalinta a kanta ta ce, "Gani, menene ya faru?" Numfashi Afiya ta sake saukewa a karo na biyu tana kallon Nurin a cikin nutsuwa da nuna damuwarta da muhimmancin da maganar take da shi a gurinta ta ce, "Maganar mom ɗina ce, yau na zo neman alfarma da ma taimako a gurinki. Kin san yadda nake son mahaifiyata da kuma yadda na samu wannan sassaucin ya zo gare ta. Don Allah ko za ki min alfarmar cika sauran formalities na karɓo ta a matsayinki na lawyer, duk da na san baki gama zama cikakkiyar lawyer ɗin ba, amma dai kina da damar zuwa. A karo na farko yau ina roƙonki wata alfarma, ina fatan kuma za ki yi saboda ni, don na san abin da mom ta yi miki bata cancanci ki taimaka ɗin ba, amma kuma ina roƙon don Allah ki yi saboda ni da Farhat." Tsit Nuru ta yi tana ɗauke wuta, saboda bata taɓa kawo tunanin shiga cikin wannan al'amarin ba gaba ɗaya, musamman na mom ɗin Afiya ɗin, wanda shigarta kamar ba zai yiwu ba saboda ba ita ke da ikon kanta ba. Haka ma ta yaya za ta iya zuwa kai tsaye wannan aikin? Kasa cewa komai ta yi, ta ɗago ta kalli Afiya, bata ma san me za ta ce mata ba. Dan neman alfarma a gurinta da Afiya ta yi kamar abu ne da ba za ta iya cewa a'a ba, haka ma kuma tana jin shakkar amincewa saboda bata ma san ta yaya za ta sanar da wanda yake da iko da ita ba. Ganin Nuru ta yi shiru ya sa Afiya shiga damuwa, ta kira sunan Nurin tana cewa, "Ba za ki iya ba ko?" Zuba wa Afiya ido Nuru ta yi tana sake shiga tunanin rasa abin cewa, ta girgiza kai a hankali ta buɗe baki ta ce, "Afiya, babu alfarmar da zaki roƙa a gurina na kasa yi miki ita, matuƙar bata saba wa Ubangiji ba. Sai dai ta yaya za a sanar wa dadinki kuma kin ga?" Katse ta Afiya ta yi ta ce, "Dad da kansa jiya a gabanki ya bada damar komai game da case ɗin mom. Wannan magana ta sirri ce yanzu, idan na ce za mu ɗauko lauya daga waje, komai zai iya sauyawa, so please Nuru ki amince don Allah. Dad bai taɓa dakatar da mu ko hana mu harkar da shafi karatu ba, ballantana yanzu aiki, don Allah ki yarda ina roƙonki." Ɗagowa Nuru ta yi ta kalli Afiyan tare ɗan sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na amince, amma sai Dad ɗinki ya amince, don haka zan nemi izininsa." Shiru Afiya ta yi tana kallon Nurin tana nazarin abin da ta faɗa ɗin, sai dai tunda ta amince ba ta da zaɓin da ya wuce ita ma ta amince ɗin. Ta ce, "Okay, thank you." Mikewa ta yi za ta fice ta dakata da cewa, "An jima Imran zai zo insha Allah, sai ku yi magana." Ficewa ta yi ta bar Nurin zaune, mamaki na kashe ta jin da Imran za su tafi kenan. Faɗuwa gabanta ya yi saboda tunani biyu da suka shige ta a take. Na farko, ta yaya za ta faɗa wa Malik maganar zuwan har da ƙarin Imran ne abokin aikin nata? Na biyu, ta yaya za ta iya fita daga ita sai Imran? Ba za ta iya ba, saboda ta san Imran ɗin sai ya yi ƙoƙarin tado mata da maganarsa da ta wuce, wanda hakan baya cikin abin da ta shirya dawo da shi. A ɓangare ɗaya kuma Afiya na son ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Da ƙyar ta iya tashi daga inda Afiyan ta barta ta nufi bedroom ta faɗa ban ɗaki. Jekadu da ke jin su bata ce komai ba, ta juya ta fice daga ɓangaren kai tsaye ta nemi lambar Mr. Umar ta faɗa masa komai, ya ce idan ya dawo zai sanar da Malik. Karfe 12 na rana Mr. Umar ya sauka a airport na Giza na dawowarsa. Dan ya gama abin da ya je yi, kuma a daidai lokacin Imran Jalal ya sauka a airport ɗin, cikin sa'a suka haɗu. Dukkaninsu motar masarauta ta zo ɗaukar su. Shi Mr. Umar direban Malik ne ya zo ɗaukar sa, shi kuma Imran direban Annati Afiya ta saka ya zo ɗaukar sa. Kallon kallo ne ya shiga tsakaninsu. Mr. Umar ya saki wani murmushi yana miƙa wa Imran ɗin hannu yana kallon sa ya ce, "Barka da zuwa Barrister Imran Jalal and all the best." Mika masa hannu Imran yayi yana cewa, "Thank you, Mr. Umar." Murmushi Mr. Umar ya sake saki yana ɗan kallon gefen Imran ɗin ya ce, "Kai kaɗai ka zo ne? I mean, na san kana buƙatar wani lauyan saboda aiki ko?"
Sai a lokacin nan Imran ya saki murmushi yana kallon Mr. Umar ɗin ya ce, "Aiki na ne kuma na san da hakan. Shi yasa lauyan da nake buƙatar mu yi aikin tare tana nan dama, fata dai kawai idan zaka iya jimirin ganin hakan." Wani irin murmushi mai faɗi Mr. Umar ya saki yana cewa, "Good luck." Ya juya ya wuce yana sake sakin murmushi, ya shiga mota aka ja shi suka bar Imran ɗin a tsaye yana bin motar da kallo kafin ya sauke numfashi mai zafi ya shiga tasa motar da aka zo ɗaukar sa. Suka wuce su ma yana jin tamkar zuciyarsa na son karɓuwa da ƙiyayyar Mr. Umar saboda koyaushe shine yake shiga hancinsa da kudundune. Amma saboda ƙiyayya ba ta cikin abin da yake bari yana shigarsa, yasa yake yakar hakan yana dannewa, saboda ya ɗauki ƙiyayya wani aikin wahala ne da kake ɗora wa kanka, ya zo kuma ya ringa wahalar da kai, ka rasa focus da sukunin rayuwa, ƙarshe ka wargaza kanka a gurin ƙiyayyar wani. Kai tsaye dukkaninsu masarauta suka nufo, cikin sa'a kusan a taron motocin nasu suka iso. Mr. Umar ya wuce kai tsaye ɓangaren Malik ɗauke da sketch ɗin da ya zo da shi daga Dela. Shi kuma Imran, Afiya ce da kanta ta ba da umarnin a kai shi ɓangaren baki na musamman kafin ya huta su yi magana. Sai yamma sannan ta fito suka haɗu da Imran ɗin suka nufi ɓangaren Annati, saboda sosai yake girmama ta. Ita ma duk cikin familin Laila shine yaron da tafi ganin hankalinsa fiye da kowa har iyayensa, shi yasa akwai mutuntawa a tsakaninsu, babu laifi tana yaba masa sosai. A falon Annati ɗin farko suke zaune suna gaisawa. Tana sake tambayar sa family tare da jajanta masa abin da ya faru na Laila, yana jajanta mata ita ma. Duk maraice Nuru na zuwa gurin Annati ɗin, haka ma yau kai tsaye ta nufo ɓangaren cikin sanyi da nutsuwa tare da jekadi, tana sanye ne da doguwar riga dark purple. Haka suka ƙaraso ɓangaren da sallama ɗauke a bakinta. Ta shigo, dukkaninsu suka ɗago, kowa na zuba mata idanu da nasa tunanin. Ganin Imran da ta yi shine abu na ƙarshe da bata tsammata ba, ta sunkuyar da kai tana ƙoƙarin juyar da hankalinta daga kansa, ta nufi Annati ta zauna kusa da ita tana gaishe ta cikin biyayya kamar koyaushe. Cike da kulawa Annati ta amsa tana miƙewa don amsa wayar da ake mata. Ta shige ciki tana cewa, "Ina zuwa." Murmushin ƙarfin hali Nurin ta saki tare ɗan waiwayowa ta kalli su Afiya ɗin a nutse tana cewa Imran, "Barka da zuwa." Boyayyen ajiyar zuciya ya sauke tare da ɗagowa ya ɗan kalle ta ya ɗauke kai yana cewa, "Thank you." Yi Afiya ta yi kamar bata san me ya taɓa faruwa tsakaninsu ba, ta gyara zama tana fuskantar kowannensu, ta yi musu godiya tana cewa an jima za ta karɓo takardun daga hannun Mr. Umar ta bawa Imran. Ƙala Nuru bata samu cewa ba, sai ɗan yaƙen murmushi da ta yi ta miƙe tana cewa, "Zan koma." Tashi suka yi dukkaninsu suka fito tare. Afiya na ƙoƙarin jan kowannensu da zancen saboda su samu sakewa, kada ita dai a samu matsala a gurin fitar mom ɗin nata. Suna fitowa ƙofar ɓangaren gabaki ɗaya daidai isowar Malik. Mr. Umar na gefensa yana masa wani zance wanda kullum baya rasa zance tsakaninsa da Malik. Kwarjininsa da cika musu ido da yayi yasa dukkaninsu sauke kai, amma banda Nuru da ta ɗago ta kalle shi zuciyarta na narkewa. Sai dai dukkaninsu babu wanda ya samu ko kallo daga gare shi. Ya wuce ya shige, sai dai abin mamaki yana shiga ɗin sai ga dukkaninsu sun dawo, amma banda Nuru wadda ta nufi ɓangaren ta zuciyarta babu daɗi. Ba wani fargaba ko tunanin komai, Afiya ta sanar da dad ɗinta game da zuwan Imran da aikin da za su yi shi da Nuru tare da amincewar Nurun. Sai daidai lokacin na ya ɗago ya kalle ta da idanuwansa da suka sa ta jin tana neman fara rawar murya. Ya mai da kansa kan Imran a hankali kafin ya juyar da kansa kan Mr. Umar. Ba wani zance Mr. Umar ya kalli Imran yana cewa, "Bismillah, mu je a baka takardun." Dan kallon Malik Imran yayi dan dole cikin girmamawa ya ce, "Ka huta lafiya." Ya juya ya bi ƙofar da Mr. Umar ya nuna masa suka fice. Kasa sukuni Afiya ta yi ta juya ta fice da sauri ita ma tana cewa, "Ka fito lafiya, Dad." Tana fitowa ta wuce ɓangaren Nuru kai tsaye, sai dai ko da ta isa Nurin bata cikin walwala saboda cewa ta yi kanta na ciwo, sai ta bar ta kawai don ta samu ta dan huta kafin goben. Juyar da kai Nuru ta yi tana ɗan rufe idanuwanta. Kallon da Malik ya aiko mata yana dawo mata, saboda ita kaɗai ta lura da kallon wanda ya sa duk jikinta kamar zazzaɓi na neman kama ta. Ta sauke ƙaramin numfashi a hankali tare da tashi zaune saboda lokacin sallar magariba yayi. Ta nufi ban ɗaki ta yi alwala. Tana fitowa Farhat na shigowa a sanye ta ce, "Je ki yi alwala sweetie, mi sallah ko?" A zaune yake a falonsa bayan sallar magariba yana kallon sketches ɗin guda biyu da suka nuna mutum ɗaya ne wanda ya kai wa ɗan jaridar da wanda ya ba da Maris. Ya sake kallon idanuwansa cikin nutsuwa Mr. Umar ya ce, "Yakub ne." Ɗan waiwayowa Malik ya yi cikin kamewa ya ce, ya aika da sketches ɗin gurin hukuma tare da bayanin komai da aka haɗa a kan kes ɗin. Gobe ko jibi insha Allah za a kai ƙarshen matsalar, ina buƙatar komawa Paris. Ɗan shiru Mr. Umar ya yi Yana ɗan sosa tsakiyar kansa kaɗan, cikin ɗan tausasa harshe ya ce, "Maganar shigar amarya cikin maganar Miss Laila akwai haɗari, saboda abu ne na sirri, da kuma haɗari saboda Nages na da mutane a ko'ina. Akwai haɗari zuwanta is too risky, kuma tare da Imran ɗin ma." Wani abu Malik ɗin ya ɗan haɗiye ba tare da ya kalli Mr. Umar ɗin ba ya ce, "Yaushe ne tafiyar ɗaukar Laila?" "Gobe ne insha Allah da ƙarfe 9 na safe, saboda jirgin su zai tashi ƙarfe 10 ne." Shiru ya yi na wani lokaci kafin ya miƙe tsaye ya fuskanci ƙofar shigewa falonsa na ƙwarya. Cikin kamewarsa da muryar asali Malik ɗin ya ce, "Ka ji da aikin fitar su Lailan daga ƙasar, ita wannan ko hasken waje gobe ba za ta gani ba, zan ji da wannan." Dan sun koyar da kai Mr. Umar ya ce, "Malik, ta riga da ta amince da cewar za ta je, ko zan sanar da Jekadi dokar kada a bar ta fitowa ɗin, saboda kada ta je ɗin ba tare da an karewar mu ba." Kallo ɗaya Malik ya yi masa, ya yi saurin ɗan sauke kai yana cewa, "Na gane, zan ji da fitar Sulailan gobe, sai da safe, a huta lafiya." Sudaɗewa ya fice daga ɓangaren gabaki ɗaya yana murmushin da ya san na menene shi shi kaɗai, saboda duk duniya ko motsi Malik ya yi ya san me yake nufi, bare kallonsa. Wannan wata baiwa ce da Allah ya haɗa su a kanta. Shi yasa babu mai iya sanin sirrin tsakaninsu. Cikin ransa Allah ya saka musu ƙaunar junansu. Dan dai shi yana ƙarƙashin Malik ɗin ne yasa nasa kulawan yake a ɓoye. Shi kuwa dama ko ransa zai iya badawa akan Malik. Yana fitowa ga baki ɗaya daga sashen na Malik, ya ciro wayarsa ya nemo lambar Jekadi ya danna mata kira, yana ƙoƙarin daidaita kansa don cika aikin ubangidansa. Tana ɗauka kai tsaye ya ce, "Zuwa anjima Malik na buƙatar ganin ta, a raka ta saboda tsaro." Yanayin yadda ya yi maganar ya sa Jekadin amsawa tana satar kallon Nuru wadda ke zaune a falo. Farhat na jikinta suna kallon katun ɗin da hankalinta baya wani kai, duk da dai tana ɗan murmusawa kaɗan-kaɗan idan aka yi abin dariya. Sai da aka yi sallar isha'i suka tashi suka yi sallah, suna idarwa ta sa aka jera abinci saboda Farhat ɗin, don ita bata wani jin yunwa. Ta dai sha sabuwar madarar raƙumi mai ɗumi wadda kullum ake kawowa da safe da daddare daga ɓangaren Annati. Suna gamawa suka nufi ɗaki, Farhat ma ɗakinta ta nufa ta yi wanka da kanta, ta shirya cikin kayan bacci, ta zo ɗakin Nurin ta haye gado ta kwanta. Wanka Nuru ta yo ita ma, ta fito ta shafa mai kaɗan a jikinta, tare da shafa turarurruka masu sanyin ƙamshi, ta ɗaure gashinta da ban ƙarami, ta ɗauko rigar bacci mai santsi ta saka, ta nufi gado za ta hau, ta ji nokin ɗin ƙofar ɗakin, ta juya a hankali tana kallon agogo kafin ta ƙarasa jikin ƙofar don ta san Jekadi ce, ta buɗe kai tsaye. Ajiyar zuciya Jekadi ta sauke tare da kallon Nurin ta ce, "Malik na buƙatar ganin ki yanzu." Shiru ta yi tare da kallon Jekadin cikin mamaki. Za ta yi magana sai ta fasa, ta juya ta koma ta ɗauko sabuwar jallabiya ta saka a kan rigar baccinta, ta ɗauko bra ɗinta ta saka, ta zari ƙaramin gyalen rigar ta rufe kanta, ta kalli Farhat tana ɗan shafa kanta ta ce, "Ina zuwa, kin ji sweetie na?" Zuro slippers ta yi ta fito, Jekadi na gefenta suka nufi ɓangaren nasa. Suna isa har ƙofar falon kuwa Jekadi ta raka ta, ta dakata daga nan tare da kallonta cikin nutsuwa ta ce, "A fito lafiya." Ta juya ta fice daga ɓangaren gabaki ɗaya. Masu tsaron gurin suka sake rufe ɓangaren gaba ɗaya. Buɗe ƙofar ta yi a nutse ta shiga da siririyar sallama a bakinta. Sanyi da ƙamshin turarensa ne suka cika falon, babu motsin komai sai TV da ke aiki. Ita ma murya can ƙasa-ƙasa kaman ko da yaushe. Baya falon, don haka ta ɗaga kai ta kalli ƙofar shiga bedroom ɗinsa. Sai ta ji shakkar ƙarasawa ciki kai tsaye, ta ɗauke kai tana ɗan sauke numfashi, bugun zuciyarta na sauyawa. Ta daure ta taka a hankali ta isa ƙofar ɗakin, ta ɗora hannu a hankali kan handle ɗin ƙofar daidai lokacin da ya buɗe ƙofar shi ma. Tsayawa ta yi cak tare da ɗagowa tana kallon fuskarsa da ke fidda sirrin zallar kyawunsa. Fararen idanuwansa ya zuba mata yana kallon fuskarta ba tare da kowannensu ya motsa ba. Wani yawu ta haɗiye tana sauke kanta ƙasa saboda jin yadda suka matse sosai. Gashi ƙamshinsa kai tsaye yake shiga hancinta, kamar yadda nata a hankali yake tashi yana shigarsa. Matsawa ta yi a hankali za ta kauce masa daga ƙofar, ya riƙo hannunta a hankali tare da janta zuwa cikin ɗakin, suka koma tare. Rufe ƙofar yayi ya saki hannunta. Ya nufi kujerar da ke ɗakin ya zauna tare ɗaukar wayoyinsa yana kashewa ɗaya bayan ɗaya ba tare da ya ɗago ba. Ya buɗe baki cikin kamewa zai yi magana, ta ƙaraso gabansa cikin nutsuwa a hankali ta riga shi da cewa, "I'm sorry." Ɗagowa ya yi a hankali ya kalle ta da fararen idanuwansa ba tare da ya ce komai ba. Ta ɗauke nata idan daga nasa tare da sake buɗe baki za ta yi magana, ya miƙe tsaye ya tsaya a gabanta har suna jin ɗumin numfashin juna. A hankali can ƙasan makoshi ya ce, "Mhm, ina sauraron ki." Shiru ta yi saboda zuwa lokacin bugun zuciyarta ya gama sauyawa.
Ta rintse idanuwanta a hankali ta buɗe tana sake matsowa jikinsa. Take wani yawu ya wuce masa da sauri ta makoshi, ya kalle ta zai yi magana, ta ɗago idanuwanta ta kalle shi, sai ya kasa maganar, ya kalli idanuwanta da ke neman cikowa da hawaye, ya limshe ido yana mamakin sauran hawayenta da suke bashi matsala a duk lokacin da ya gansu. A hankali ya ɗaga hannunsa ya kamo ƙugunta ya ƙara samannowa da ita jikinsa baki ɗaya. Limshe idanuwanta ta yi, hawayen da suka cika suka gangaro akan kumatunta. Ya bi su da kallo yana zara hannuwansa cikin jallabiyarta. Ya zage zip ɗin da ke gaban rigarta. Ta zame ga baki ɗaya ta zube a ƙasa, rigar baccinta ta bayyana. Ya kalli wuyanta zuwa ƙirjinta da ke sama yana ƙasa saboda numfashin da take fitarwa na bugun zuciyarta da ya sauya. Kafin ya ɗago a hankali ya kalli cikin idanuwanta, ta sake rufe idanuwanta saboda jin idanuwansa cikin rigarta yana zamewa. Rigarta na zamewa ƙasa ta shige jikinsa tare da ƙanƙame shi saboda kunya da mutuwa da jikinta ke yi a hankali. Ƙanƙame shi da ta yi ne shi ya haifar masa da tonuwar asirin zuciyarsa da gangar jikinsa. Ya ɗago da fuskarta yana kallonta, idanuwanta a rufe, ta ji bakinsa akan kunnenta sai da ya sakar mata wani numfashi mai ɗumi wanda ya saka kafafunta sarewa ta zube ga baki ɗaya jikinsa, yana sauke numfashin ƙirjinta da ke gugarsa da kyau. A can ƙasan makoshi da wata irin murya ta ji yana magana, sumewa ta kusa yi a jikinsa lokacin da kalmomin suka shiga kunnuwanta, dukkanin jikinta ya ɗauki rawa. Ta buɗe fararen idanuwanta da suka sauya, take hawaye suka ciko cikinsu, ta ɗago a matuƙar sanyi ta kalle shi tana kasa yadda da abin da ya ce, sai ga hawayenta na gangarowa. Ya ɗora hannunsa inda ya sa ta rantse ido da sauri. Yana ɗauke numfashinsa kafin ta ji saukar bakinsa cikin nata tare da ɗaga ta sama ga baki ɗayanta, ya ɗora a kan gadonsa har lokacin bakinsa na cikin nata. Tun daga nan ta san yau labarin na daban ne, musamman da ta ji yana sauyawa bakinsa gurin zuwa. Nishinsa na ɗaukar sauti a hankali a hankali. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.